Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Kamar yadda za ku ji cewa shugaban firaministan wato ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, ya tabbatar da wato ci gaba da zaman sulhu tsakanin wato mayaƙan Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Amma sai dai ya koka da kuma nuna wato damuwarsa game da yadda aka sako Isra'ilawan nan guda uku a jiya, wanda amma sai dai wato ya gansu a ƙanjame. Wanda idan baka manta ba, a jiya ne aka yi musayan wato Falasɗinawa uku da aka yi musayan wato Isra'ilawa uku da kuma wato Falasɗinawa 183. Wanda a cikin labaran nan za ku ji wato yadda za a ci gaba da wannan sulhu a ƙasar ta Qatar. A Najeriya kuwa, wato direbobi na ci gaba da kokawa akan wato matsalar tituna a ƙasar ta Najeriya, wanda babu shakka taɓarɓarewar wato tituna na farfashewarsu ya jawo wato yawaitar haɗarin ruwa da kuma wato mafaka da 'yan bindiga ke samu don wato tsaida motoci su wato ɗebe mutane don karɓar kuɗin fansa. Da kuma irin ƙalubalen da dai duk yake faruwa game da wato matsalar wato lalacewar hanya a wato faɗin Najeriya, wanda shi ma ake fuskanta. Wanda kuma direbobin sun tabbatar da cewa babu shakka ya kamata gwamnati ta duba wannan lamari domin duba wato gyara titukan ƙasar gabaki ɗaya, wanda hakan zai tallafa wa wato direbobi domin wato ci gaba da wato zirga-zirgar su ba tare da damuwa ba da kuma haɗarurruka na wato motoci wanda suke faɗawa ramuka da kuma wato abubuwan da wato yake faruwa a ƙasar nan, har da batu akan taɓarɓarewar tsaro, wanda babu shakka ingantaccen tsaro zai sa direbobi su dinga tafiya wato ba tare da damuwa ba, kuma su dinga tafiya a hankali ba tare da fargabar wato idan ba su yi gudu a wasu guraren ba, babu shakka 'yan bindiga za su sha masu kai. Da duk irin abubuwan da ke faruwa ma a ƙasar Amurka, duk wato a yanzu haka wato shugaba Trump na ci gaba da wato gabatar da wato aikace-aikacensa, wanda ya alƙawarin wato dukkan wani baƙin haure da ke ƙasar Amurka sai ya bar ta. Wanda yanzu haka wanda suke ƙasar wato wanda suka kasance ba su da wato takardun wato zama a ƙasar, wato a yanzu haka suke fuskantar ƙalubale na wato matsi, wanda yanzu haka shugaba Trump ɗin yake wato bi ta kansu domin wato ganin dukkan wani baƙin haure ya bar wato ƙasar ta Amurka. Masu sauraro, sai ka ci gaba da biyo mu cikin wannan labarai namu domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda dai kawo har yanzu Trump ɗin ke wato aiwatar da wannan abu, wanda ko idan baka manta ba, ko a lokacin da ya gabatar da wato yaƙin zaɓensa ya tabbatarwa da Amurkawan haka dukkan wato wani baƙin haure wanda ya kasance ba ɗan ƙasar ba, to fa babu shakka zai yi aiki domin wato fitar da su daga ƙasar. Wanda yanzu haka Trump na ta ɓaro ayyuka wanda suka dace da wanda ba su dace ba, wanda idan baka manta ba, a wannan 'yan tsakanin ake ta ci gaba da cece-kuce a kan batun da Trump ya yi na wato kwashe Falasɗinawa daga yankin na Gaza. Sai dai amma wato a wannan lokaci Trump ɗin bai samu wato goyon bayan wato ƙasar Masar da kuma Sudan da kuma wato ƙasar Larabawa da kuma wato ita kanta wato hukumar wato Falasɗinin a wato ƙungiyar Hamas kenan.
Wanda bata aminta da kwashe Falasɗinawa don mai da su wato wasu ƙasashen ba, irin su wato ƙasar Masar, wanda babu shakka yanzu haka aka hana wato Trump ɗin daddakawa. Har yanzu Trump bai janye kalamansa na hakan ba, kamar yadda wato aka samu wato rikici tsakanin wato harajin da wato shugaba Trump ya ƙara wa wato ƙasar China da kuma wato ƙasar Canada da irin wannan abubuwan da ke ci gaba da wakana a wannan lokaci. Masu sauraro dai a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kar ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.